Ɗauki lokaci mai tsawo ina roƙonka. Idan wani laifin na yi maka, ka fito ka gaya min. Amma bai kamata a ce a matsayina na matarka ka yi watsi da ni haka ba. Ba ka kula ni, ba ka cin abinci na, sannan ba ka yi min magana. Ya kake so na yi da raina?
Idan kin gama soki burutsun zancenki, kika gama maganganunki irin na munafurci da ƙarya da yaudara, ki tashi ki bani guri in samu abinci in zuba taliyar na a ciki na ta samu nutsuwa ita ma a ciki.
Duk zaman da na yi da kai, Allah shi ne shaidata. Ban taɓa yi maka ƙarya ba, ban taɓa yaudarar ka ba, ban taɓa cin amanar ka ba, ban taɓa munafuntar ka ba. Ina zaune da kai ne da zuciya ɗaya.
Waɗannan abubuwan da kika lissafa, da kin san su, da baki tsaya kina ɓata lokaci kina nisanta kanki da su ba. Saboda gaba ɗaya abubuwan da kika lissafa halayyanki, munafurci, ƙarya da cin amana.
Idan har da waɗannan siffofin kake kallo na, ba zan hana ka ba. Amma ina mai tabbatar maka da cewa wata rana za ka yi nadamar abin da kake aikatawa. Domin abin da kake zargina da shi kuskure ne. Ban aikata wani laifi a gare ka ba, kake min irin waɗannan abubuwan na musgunawa a rayuwa.
Zancen banza zancen wofi.
Ango.
Ikram.
Ya gida?
Lafiya kalau wallahi. Lafiya Tana ciki.
Tana ciki kuwa? Har za a fita kenan.
Wallahi ko yake ce a gidan namu kenan.
Wallahi ko ga na zo. A da lafiya.
To Allah ya sa.
Yawwa.
Salamu alaikum. Kamar ne kuma haka bacci? Tun sassafe?
Yanzu ne na shiga cikin kwanta ba.
Sannu, sannu. Kawai ta mutu ya karɓe ki.
To mun gode Allah. Daga makaranta kike ko daga gida?
Daga gida nake. Ba ban je makaranta ba.
To, ba kwa yin komai ne a makaranta?
Komai kai. Kawai dai wallahi ina da wani biki ne. Shi yasa ban je makarantar ba yau.
Ya su Hajiya?
Lafiyar su ƙalau. Abu yau kin ga ko? Don Allah ina so in je wani biki ne. Shi ne nake so ki ara min wannan Swiss lace ɗin naki.
Ina zuwa.
Haka nake so, na gode. Amma ba kin san? Kan kuma mai gida ya dawo ya ce shi zaki wanka ki saka mishi.
Ba ma zai faɗa ba, kar ki damu.
Kin tabbata? Wai ni me yake damun ki ne?
Kalli idanunki dai kin yi wani iri ne, in akwai wani abu ki gaya min, kar ki ɓoye min dan Allah. To dan Allah abin da nake so da ke, ki daina wannan yawan bacci dan Allah. Na gode. Na tafi yau.
Sannu ku? Dama kai ka aika a kira ni?
Sunana Tahir. Ina yawan ganin ki duk lokacin da na zo wajen abokanaina a unguwan nan. Na tambaye su labarin ki, sun gaya min komai da komai dangane da ki. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Sai yau ne kuma Allah ya bani ikon zuwa domin in sanar da ke abin da ke cikin zuciyata.
Me suka gaya maka a game da ni?
Sun gaya min cewa kina da hankali ƙwarai da gaske. Kina da tarbiyya mai kyau. Babban abin ma da ya fi min daɗi shine yadda suka gaya min cewa kaf girman unguwan nan da wuya a samu macen da ta kai ki ilimi na addini.
Na gode, amma matsayina bai kai haka ba.
Tabbas matsayinki ya kai haka, tunda ba ke ce kika faɗa ba, mutane ne suka ba da shaidanki akan haka.
To ban sani ba a tambayan da kai musu ko sun gaya maka cewa bana kula samari. Don a ƙa'ida bana tsaya da saurayi. Kai ma kawai na fito ne saboda kar ka yi tunanin ko na maka wulaƙanci. Amma gaskiya a ƙa'ida bana tsayawa da saurayi.
To na ji daɗi ƙwarai da sa Allah ya sa kika fito domin ni. Tabbas sun gaya min cewa ba kya tsayuwa da samari. To amma abin da ya bani ƙarfin gwiwan zuwa shine na yi tunanin ba kya tsayuwa da samarin ne domin kada su yaudare ki. Ni kuma ba da yaudara na zo ba. Na zo ne da niyyan aurenki. Idan Allah ya sa na kwanta miki a rai, shin za ki amince ki aure ni?
Ai shi aure nufin Allah ne. Idan Allah ya yi ni matarka ce, zan aure ka mana.
To alhamdulillah, na gode ƙwarai da irin yanayin yadda kika karɓe ni hannu bibbiyu. Kuma insha Allahu zan ci gaba da zuwa akai-akai har Allah ya kai mu lokacin da za mu yi aure.
Na gode, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin dan albarka annabi.
To Jamila, shi Tahir ɗin a ina yake?
Na'am mama. A Hausawa yake.
To kin tabbatar mutumin kirki ne? Saboda kar ki zo ki da na sanin aurensa fa daga baya.
A yanda na ji ana faɗin halayensa, mutumin kirki ne. Ya samu shaida mai kyau, kuma alamunsa sun nuna ba shi da wata matsala a tare da shi.
To, shi kenan. Idan babanki ya dawo zan sanar masa. In ya so shi ma in zai yi bincike a kansa sai ya yi.
To mama, na gode.
Tun farkon haɗuwarmu da ke, nake ji a jikina cewa tabbas akwai alkhairi mai ƙarfi a tsakanina da ke da zai faru.
Ni ma ina jin haka a raina.
Don babu mutumin da na taɓa shaƙuwa da shi a lokaci ƙanƙani tamkar kai.
Na ji daɗin haɗuwa da ke ƙwarai da gaske. Saboda a kullum burina shine in samu wacce nake son ta, ita ma kuma take so na, so na haƙiƙa, so na tsakani da Allah. Jamila, ina so ki sa a ranki, ina matuƙar son ki.
Ni ma ina son ka, Tahir.
Ato, already na riga na bar ofis ɗin, a yanzu ma haka na shigo gida kenan. Amma ka bari idan na huta dan zan yi kira. Okay ta.
Tun ɗazu ina ta kiranka a waya baka ɗauka ba. Daga ƙarshe kuma ka kashe wayan. Gaskiya ban ji daɗin abin da kai ba, Tahir.
Idan ma wata magana da ke so ki faɗa min, me yasa baki faɗa min ba tun kafin fita daga gida?
Yaushe ka samu lokacin da zan faɗa maka magana a gida? A duk lokacin da na zo maka da magana zan gaya maka. Sai ka ce min na dakata, ba ka son ji na tashi na baka guri.
Ah, wannan bai zama dalilin da zai sa ki takura min da waya idan ina ofis ba. Kin ga, ba na so ki sake kira na idan dai ina ofis.
Ka yi haƙuri, tunda ba ka so ba zan sake kiran ka ba. Amma dama ina so na gaya maka ne, ba mu da kayan abinci. Komai namu ya ƙare a sto.
Shikenan, gobe zan yi magana a kawo abin da ya sauwaƙa. Ah, shikenan?
Shi kenan.
To idan dai shikenan, Allah ɗan ba ni guri, akwai abin da nake so in yi.
Salamu alaikum.
Alaikar salam.
Sannaja.
Yawa sanu.
Gashi Alhaji ya bani kuɗi ya ce na siyo na kawo.
Menene wannan?
Eh, garin kwaki ne.
Garin kwaki duka wannan ledan?
Eh, shi ne ya bani kuɗi ya ce na siyo na kawo.
Ok, je ka.
Sai an jima.
Tahir, ɗazu na ga ka aiko da buhun garin kwaki cikin gidan nan. Kuma ba mu da komai na abinci a gidan nan. Gashi tun safe har yanzu ban ci komai ba. Garin kwaki zan jiƙa na sha?
Shi garin kwakin ba abinci ba ne?
Abinci ne, amma tun da na shigo cikin gidan nan ban taɓa ganin ka ɗauko garin kwaki ka shigo da shi ba.
Da mutum je na kawo, ai sai ki amfani da shi a hakan ko?
A iya sani na, Garin kwaki baya ɗaya daga cikin irin abincin da muke ci a cikin gidan nan. Kuma na tabbata ko kai, garin kwaki baya ɗaya daga cikin abincin da za ka iya ci. To don me za ka ɗauko ka kawo min ni ka ce na ci?
Idan baki ci garin kwaki a gidan nan ba, na tabbata kin sha cin shi a can a gidanku. Kuma ganin dama na ne in ɗauko abinci mai tsada in kawo miki ki ci. Yanzun da na kawo wannan, gani na shi ya fi cancanta da mutum irinki.
Ban san kallon da kake min a wulaƙance ya kai haka ba. Tahir, ya kamata ka san cewa ni fa matarka ce, kuma ina da haƙƙi a kanka. Idan kai min adalci kanka kaiwa, idan kuma ka cutar da ni, Allah yana kallon ka.
Ke fi cancanta ki wa kanki wannan wa'azin da kike yi, saboda ke kika fi buƙatan wa'azi a wannan lokacin.
Ko me za ka faɗa zan iya jurewa, saboda na jure abin da ya fi haka ma a wajenka. Amma ba zan daina tunatar da kai akan da ka ji tsoron Allah ba, saboda na san akwai ranar da Allah zai mana hisabi ni da kai.
Jamila, tabbas akwai abin da yake damun ki a gidan nan. Ki fa sani Jamila, baki da wata babbar ƙawar da ta wuce ni. Ki gaya min abin da yake damun ki.
Haka ne, gaskiya ne abin da kika faɗa, haka ne, akwai abin da yake damuna. Amma ni kaina na kasa gane meye matsalata. Lokaci guda, Tahir ya canja mu.
A'a Jamila, mai ɗaki fa shi yasa inda ɗaki yansa yake masa yoyo. Kin fi kowa sanin matsalarki, kin fi kowa sanin damuwarki. Idan za ki fito ki faɗa min, kawai ki fito ki faɗa min.
To ni dai na waye gari katsam. Na ga Tahir ya canja min gabaki ɗaya. Lokaci guda ban san hawa ba, ban san sauka ba. Ya tsane ni. Abin da bai taɓa min ba tun da nake tare da shi kenan.
Yanzu Jamila, ke babu wata matsala ko wani abu da ya shiga tsakaninku da har zai iya kawo muku rashin jituwa tsakaninku ba?
Tun da nake da Tahir, ba wani saɓani da muka taɓa samu ni da shi. Ba mu taɓa yin faɗa ba. Ba wani saɓani da ya taɓa giftawa a tsakanina da shi.
A'a Jamila, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kina zama da mijinki lafiya ƙalau, kuma ki ce babu abin da ya haɗa ku. To ta ya za a ce ya canja miki lokaci ɗaya ba tare da kin masa laifi ba?
To idan ma har da dalilin, ni bai gaya min ba. Na tambaye shi ya gaya min me damuwan shi a kaina. Amma bai ce min komai ba. Ni kuma ban san wani abu da na yi mishi ba.
Haba Jamila, duka aure dududu bai fi wata 4 ba, a ce har kun fara samun matsala tsakaninki da shi? Kar fa ki manta har yanzu fa cikin amarcin ku kike. Ke, dole fa ki bincikin meye ne yake faruwa tsakaninku.
To idan ma har da laifin da na yi masa, me yasa shi ba zai gaya min ba? Tunda na roƙe shi ba irin roƙon da ban mishi ba, amma bai gaya min ba.
Kinga, wani namiji fa yana da raƙo. Za ki iya mai ɗan ƙanƙanin abu, amma zai ɗauki lokaci mai tsawo yana fushi da ke.
A sanin da na yi wa Tahir tun farko baya cikin irin waɗannan mazan. Saboda kafin mu yi aure da shi ba irin laifin da ba na yi mishi, amma bai taɓa riƙe ni irin haka ba. Kuma duk abin da na yi mishi yana fitowa ya faɗa min a wancan lokacin.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau Nusaiba. Ya gidan?
Lafiya ƙalau. Ai kuwa gashi Anti Jamilan ba ta nan, ta fita.
To ina ta je kenan?
Ta dai ce ta je gidan su Anti Rukayya.
Mun yi da ita zan zo a daidai wannan lokacin. Saboda tafiya ne zan yi. Ta iya yiwuwa kuma idan na tafan zan daɗe ban dawo ba. Allah ko za mu je ki raka ni gidansu ita Anti Rukayya?
Ok, to amma bari in faɗa mama.
To yi sauri da Allah.
Aha, ina zuwa.
Alaikum assalam. Tahir ne ko?
Shi ne.
Sai da na gaya Jamila kada ta yi nisa, dama yau zai zo. Amma da yake ba ta jin magana ta sa kafa ta tafi gidan ƙawarta Rukayya.
Gashi kuma tun ɗazu yake ta kiran wayarta.
Ina wayar ta take?
Ta bar shi a ɗaki, ta ce an kawo ta a sa mata a caji.
Kai. Sha'anin Jamila sai ita. Yanzu ya tafi ne koko zai jira ta dawo?
Yanzu ma shigowa nan in ce miki ya ce min in raka shi gidan Anti Rukayya.
To, ki ce ki raka shi.
To bara na ji, sai mun dawo.
Amma fa Jamila in ta dawo za ta dawo ta same ni. Tunda ba ta jin magana. Ni da ita.
Wallahi kai kaɗai take so, uncle, babu wanda take kulawa.
Amma idan haka ne, me yasa take wahal da ni? Ko ke baki lura da hakan ba?
Haka ne, amma ba saboda ranka ya ɓaci take maka haka ba. Tana maka haka ne don ta gane irin son da kake mata.
Oh, haka ta gaya miki?
Ba haka ta faɗa min ba, amma dai na san haka ne.
To idan har maganar da kika faɗa gaskiya ne haka ne, to me yasa ba za ta samo wata hanyar mai sauƙi ba yadda za ta gwada ni ta gano irin son da nake mata? Sai ta yi biyo ta wannan hanyar.
To idan ta gwada ka ta hanya mai sauƙi, ya za a yi ta gane kana son ta?
Lalle mata sha'anin ku sai ku.
Anti Rukayyan ta ce sun zo amma sun fita ita da ƙawarta. Sun tafi gidan kakanmu da ke Ɗaurayi.
To yanzu mu je Ɗorayin kenan?
Ba lallai a same su ba tunda ba ita kaɗai ba ce, ta yiwuwa sun tafi wani unguwa.
Eh, duk da haka dai mu soma zuwa Ɗorayin, idan ba sa nan in so sai mu nemi inda suke.
To mu je.
Amma fa gaskiya kin bashi wahala sosai a wannan ranar. To kuma da kuka haɗu bai nuna miki wata damuwa ba?
Ba dai Tahir ɗin da na sani a wancan lokacin ba. Saboda a lokacin duk abin da na yi wa Tahir bai taɓa nuna min damuwar shi ba. Saboda duk irin abin da zan wa Tahir baya taɓa nuna min damuwar shi. Saboda a lokacin yana matuƙar sona a wancan lokacin kenan.
Ya zama dole in shiga kundin tarihi saboda ni ne mutum na farko da ya karaɗe Kano kaf wajen neman masoyiyar shi.
Ka yi haƙuri Tahir, ban san zan daɗe haka ban koma gida ba.
Babu komai, ya wuce. Dama zuwa na yi domin mu yi sallama. Tafiyar nan ne da na gaya miki ita ce ta taso.
Yau?
Yanzu ma kuwa.
A'a, kai ma ka san da sake. Ya za a yi daga zuwanka yanzu yanzu nan ka ce wai za ka yi tafiya?
To ai lokacin da na fito da Allah ya samu haɗu da ke, yanzu ma da na kai inda zan je.
Tunda ba mu haɗu ba, sai ka bari sai gobe sai ka tafi.
Ba fa tafiya ta bace. Aikin baba ne, kin ga ko ai ba zan ɗaga ba.
Don Allah ka yi wani abu, wallahi ba na so ka tafi yau.
Jamila ta, Kada ki sa na yau babu ƙarya fa.
A'a, ni ma fa ba ne kai mai ƙarya ba. Yar dabara kaɗan za ka yi masa sai ya barka sai gobe.
A'a, Jamila, kin fa san ƙarya babu kyau.
Ai na sani, amma ai ba da yawa za ka yi ba, yar kaɗan fa kawai.
Shi kenan. Zan yi, amma saboda ki.
Na ji daɗi, ko kai fa? Soyayyar da ke tsakanina da Tahir ta musamman ce, amma yanzu komai ya canja. Babu abin da yake tsakanina da shi sai ƙiyayya da tsana da kuma zagi da cin mutunci da yake biyo baya.
Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Insha Allah zan je in samu Tahir ɗin. Za mu yi magana da shi. Yanzu me kika yi masa da yake miki irin wa'annan abubuwan? Ki yi haƙuri.
Jamila! Jamila!
Lafiya?
Ke, saboda baki da mutunci zaki je kina yaya ɗani kina tallata a gurin ƙawayenki?
Ban taɓa zuwa wani waje na fallasa ka ba tun da nake tare da kai.
Ƙarya kike munafuka. Me kika je kika ga mai Ikram?
Babu abin da na gaya mata face abin da yake faruwa tsakanin ni da kai.
Da kika tashi gaya mata, menene yasa kika ɓoye mata asalin abin da kika aikata a gare ni?
Da na san abin da na maka tuntuni, da ban tsinci kaina a halin da nake tsintar kaina a yanzu ba. Ka jefa rayuwata a cikin fargaba da tsoro. Ba na iya yin bacci saboda tunanin laifin da kake zargin na aikata a gare ka. Tahir, ka faɗa min ko menene, ka faɗa min menene, ko menene, ni zan ɗauki dukkan irin hukuncin da za ka yi min.
Ai kin san abin da kika aikata. Ko jira ke sai na kira ki da munafuka muguwa wacce ta ci amana ta. Sai na kira ki da waɗannan sunaye na tukuna za ki san abin da kika mun?
Duk sunan da za ka kira ni da shi Tahir ba zai sa na ɗora ma wa kaina laifin da ban san na aikata ba. Tun da nake tare da kai ban taɓa cin amanar ka ba, ban taɓa munafuntar ka ba, ban taɓa cutar da kai ba. Wai mene maka Tahir, ka gaya min mana mene maka?
Ni ko ba zan faɗa miki ba. Ni ba zan buɗe bakin in gaya miki ba. Kuma ina so ki sani da mutuncinki da darajarki sun daɗe da barin idanuna. Ba na kallon ki da mutunci, ba na kallon ki da daraja ko ɗaya.
To idan haka ne kawai ka sake ni in bar maka gidanka. Mutukar ba za ka dinga kallo na a mutunce a matsayina na matarka ba.
Saki yayi kaɗan. Saki yayi kaɗan akan ramuwar gayyar da kika mun. Ba zan sake ki ba kuma ba zan bari ki fita daga gidan nan ba, kina nan.
Idan har ka gaji da ni, ka gaji da zama da ni, ba dalilin da zai sa ka killace ni, ka ajiye ni kana azabtar da ni kamar wata dabbar da ke keji. Idan har ba haka sake ni ba, kuma ba haka yafe min ba, to me kake nufi da ni? Me kake da ni? Me kake nufi da ni? Ka gaya min abin da kake nufi da ni.
So nake ki mutu. A nan gidan kuma za ki mutu. Kamar yadda ke kike so ki kashe.
Tun ranar da ka aure ni, haƙoƙina suka dawo kanka. Ka yi alƙawarin ba ka taɓa cutar da ni ba. Amma ina so ka dube ni ka gani. Na yi maka kama da wacce take cikin farin ciki a yanzu.
Tabbas maganar da kika faɗa haka yake. Ni ma kuma na sani cewa duk wani hakki naki a matsayin ki ta matata wanda Allah ya ɗaura mun ban sauke shi ba. Na sani. To amma me yasa baki tambaye kanki menene dalilin da yasa nake yi miki haka ba? Menene dalilin da yasa nake sauke hakkinki a kaina? Menene yasa baki tambaye kanki wannan amsan ba? Ko kuma a'a kina ganin cewa laifi ne da na yi shi ne laifi, amma ke abin da kika aikata a gare ni ba laifi ba ne, ba kya ganin shi a matsayin laifi ne ke?
Ni mace ce, ina da rauni.
Wallahi ban san laifin da na yi maka ba. Don Allah don Annabi, ga dai na durƙusa a gabanka. Idan da wani laifi da na yi maka, ka yi haƙuri ka sanar da ni irin abin da na yi maka.
Kada ki wahal da kanki wajen neman sani. Kada ki wahal da kanki wajen durƙusawa kina bani haƙuri, domin na riga na ɗauki alwashi. Na riga na alƙawarin wallahi sai na miki hukunci daidai da laifin da kika aikata a gare ni. To kada ki ɓata lokacinki, don wallahi sai na rama.
Ya yi kyau, ka yi ƙoƙari sosai.
Alhamdulillah. Ya kamata mu shiga saboda ki ga yanayin gidan ko?
A'a, ba ma sai mun shiga ba. Yanzu ma kawai da dai ka matsa ne ka ce sai na zo na ga gida. Amma Tahir, ai kwa ina ka ajiye ni zan iya zama tare da kai.
Allah sarki Jamila. Wai dama da za mu shiga ne saboda ki ga yanayin ɗakunan in akwai wanda bai miki ba, so da a canza.
Tahir, ban taɓa tunanin gidanka ya kai kyan haka ba.
Allah sarki Jamila.
To amma tsaya in tambaye ka.
Na'am.
Ɗakin mata nawa ka gina a wannan gidan?
Mata huɗu mana.
A'a, na san da wasa kake yi. Ai da ka ni sai kai. Ina shiga cikin gidan nan zan kulle duk wata ƙofa da take cikin shi.
To Jamila, ba sai kin kulle wata ƙofa ba. Idan kika bar ƙofa a buɗe ma babu macen da za ta shigo. Saboda da ke na shirya yanayin yadda rayuwata za ta kasance. Na san ki, na ƙaunar ki, zuciyata ta shaƙu da ki. Ba zan so wata ta shigo gidan nan domin ta ɓata miki rai ba. Da ke kaɗai za mu rayu Jamila, insha Allah.
Tahir kenan, kar dai kai mun roman baka. Ka sa gaba ɗaya na sakankance sai da ka baya na ga kana ta jero su.
Ba za mu a haka ba Jamila.
Salamu alaikum. Tahir.
Awaja.
Sani da zuwa.
Ya sani dai.
Sani da zuwa.
Ya sani. Mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
Ya mutanen gida?
Lafiya lauya su Jamila.
A tana lafiya kalau.
Adalla.
Da tare da ita ma za mu taho, to sai wasu 'yan abubuwan suka riƙe ta, sai na ce to ni bar dai in ƙara so dai mu gaisa.
Allah sarki, ai kwana biyu ma bata zo ta gaishe mu ba.
Eh wallahi.
To Allah sa dai ba matsala ko?
A'a, babu wata matsala, kawai dai cewa ne barin zo mu gaisa.
To ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To madalla. Sannu.
Ni zan koma, dama cewa ne kawai dai barin zo mu gaisa.
A'a, da wuri. Alaikum assalam. A'a. Ke, ya na ganki kin zo yanzu? Lokacin tashi bai ba, ko baki da lafiya?
A'a, waɗanda ba su biya kuɗin makaranta ba ne aka kore su.
Maganin ki kenan. Sai da na ce ki shiga ki tana babanki. Kika ki, kika bar shi har ya fita. Yanzu sai ki ajiye kayan. In ya dawo da daddare biya sai ki tafi da safe.
A'a, ba za a yi haka ba. Bari mu je in biya kuɗin makarantar, daga nan sai in wuce gida ne.
A'a a'a a'a, ai ɗawainiyar sai ta yi yawa. Ga hidimar gida, ga kuma kullum ana ɗawainiya da mu.
Babu komai, mu je.
Mun gode. Allah ya saka da alheri. Ka gaishe su, na gode. Allah ya saka da alheri.
Ni ina tunanin akwai mugun nufin da Tahir yake sawa yake ayyanawa a zuciyarsa. Saboda na tambaye shi babu irin mage da ban masa ba ya faɗa min laifin da kika yi masa, ya ƙi ya faɗa min. Ki har sai da ta kai ta kawo ma muka samu matsala da shi a ofis ɗin shi.
Na san ban masa laifin komai ba dama. Domin a yanda na dinga yi masa magiya da ya gaya min laifin da na yi masa, da a ce na yi masa wani laifin, na san da ya gaya min laifin da na yi.
In ku haka ne, ya zama dole ki koma gidan iyayenki. Dan ba zai ki ci gaba da zama da mutumin da yake musguna wa rayuwarki ba, bayan kuma yana sane. Wataƙil shi idan ya suka neme shi zai iya faɗa musu abubuwan da kika yi masa.
Ba na son in buɗe wa kowa irin halin da nake ciki. Saboda ba na so daga yin aure na a ce na fara kai kuka na gida. Wannan abin nake gudu, shi ya sa ban ma kai ƙarar shi gida ba tuntuni. Ko ke ma don ya zama dole ne, shi ya sa na faɗa miki saboda ba wanda zan buɗe wa sirrina kamar ki. Amma duk da haka zan ci gaba da haƙuri, har Tahir ya gane cewa abin da yake min ba daidai ba ne ba.
Wannan matsalar ba matsalar da ake rufewa ba ce, saboda abubuwan sun yi yawa. Tahir ba zai taɓa saduda ba, saboda mugun mutum ne. Kar ki taɓa tunanin a rashin sani yake miki duk abubuwan da yake miki, yana sani.
Wancan munafukar me ta zo ya gidana? Me ya kawo ta gidana?
Ta zo ne mu gaisa.
Ta zo ne ku gaisa ko kuma a'a ta zo ne ku kafa dandalin zagina?
Ba zagin ka muke yi ba, kuma har abada ba zan taɓa zagin ka ba, Tahir.
Na lura a cikin kwanakin nan tana yawan zuwa gidan nan akai-akai. Na rasa me yake kawo ta gidana. Kuma na tabbata ke ce kike gayyato ta zuwa gidan nan.
Duk lokacin da kaga Ikram ta zo gidan nan, akwai abin da yake kawo ta, amma ba maganan ka ne yake kawo ta ba.
To bari ki ji. Ki gaya mata ba na so in sake ganin kafanta a cikin gidana. Idan kuma na sake ganin ta, to ki tabbata da ke da ita gaba ɗayan ku sai kun ɗanɗana kuɗanku wallahi.
Kai haƙuri tunda ba ka son ka ƙara ganina tare da ita. Insha Allahu ba ka ƙara ba.
Na ji jiki. Gaskiya ƙamshin turaren nan yana da daɗi sosai.
Ko dai bai maka ba in ɗauko wani in ƙara maka.
A'a, wannan ɗin ma ƙamshin shi yayi sosai, yayi daɗi kamar yadda ke ma kike.
Na gode. Me zan kawo maka ka sha?
A'a, ba na jin yunwa.
To shi kenan. Yanzu dai ka zo ne za ka kwana in dakatar da kwastomomi na ko kuma ka zo ne ka ɗan ɓata dare ka tafi?
Ah, Sophie, ba wanne ya kawo ni ba. Ba na zo ne nan domin mu yi wani abu ba. A'a, ni da kika gani kwata-kwata ma ni ba na neman mata. Kuma ke ma ɗin na zo gurinki ne ba wai domin in neme ki ba.
To me ya kawo ka?
Ah, aiki ne nake so za ki yi min. Idan kika min aikin kuma zan biya ki ko nawa ne in kin amince za ki yi aikin.
Aiki kuma? Wani irin aiki?
Matata ce nake so za ki yi mata wulaƙanci a matsayinki ta mace. Duk wani abu da kika sani idan kika yi wa 'yar uwarki mace ranta zai ɓaci ƙwarai da gaske.
To abin da nake so ki mata kenan, ta ji haushi.
Ba matsala, zan yi. Sai dai kuma akwai wata matsala guda. Ka san mata da kishi. Kar in je in mata wani abin da zai harsalata, ta je ta ɗau wuƙa ta daɓa mu. Kaga garin neman ƙiba a samu rama.
Kada ki damu, ba zan bar ku daga ke sai ita ba ai. Duk abin da zaki mata a gabana zaki, kin ga ko ba zan bari ta yi wani abun ba.
To aikin kwana zan yi ko je ka ka dawo?
Ito idan ma kina so mu daidaita ne a nan, babu damuwa, sai mu yi magana nawa ne zan baki. Ya kika ga gida?
Gaskiya gida yayi, gidanka yana da kyau.
Alhamdulillah. Amma kyan shi bai kai haka ba, ke ce kika ƙara wa gidan kyau.
Kamar da gaske.
Da gaske ne mana. Ai to da me da me da me kike so a kawo miki?
Daɗina da kai kulawa.
To idan ban kula da ke ba da wace ce zan kula?
To kaga, bari in ɗan yi tunani in ga abin da cikina zai iya ɗauka.
Tahir, wannan kuma wace ce?
Kalle ta da kyau, da wata yi miki kama.
Tunda nake cikin gidan nan, baka taɓa shigo min da wata mace irin wannan ba. Tahir, me hakan yake nufi?
Kaga, dakata. Banni in ba ta amsa mai diya. Ke jahilar ina ce da za ki ga namiji da mace kamata kuma a irin wannan lokacin ki ce sai kin nemi jin alaƙar su. To idan kina son a yi maki dalla-dalla, bari in faɗa maki ni dadiransa ce, kuma shekara 3 muna tare da shi, don haka ki sani ma ba ke kaɗai ba ce da Tahir.
Ke wace ce da har za ki shigo cikin gidana ki dinga gaya min irin wannan banzar magana? Eh?
To, lallai ka samun waje kuturu da rawan gada. To idan so kike in maimaita maki abin da na faɗa maki a baya, to bari in maimaita maki. Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji. Ni dadiransa ce, kuma ina da ‘yancin da zan shigo gidan nan in yi abin da na ga dama, kuma baki isa ki hana ni ba. Don Tahir, baki fi ni matsayi a gunsa ba.
Tahir, Tahir, kana jin fa abin da wannan 'yar iskar take gaya min. Ba za ka taka mata birki ba? Ni fa matarka ce, Tahir.
Kul, kada ki sake ce mata 'yar iska. Kamar yadda kika ji ta faɗa, da gaske ne, haka ne, daduro ta ce ita. Ba ki kuma da 'yanci da za ki hana ta ta shigo gidana domin ta yi abin da ta ga dama.
Duk wulaƙancin da za ka yi min zan iya jurewa. Amma ba zan yadda ka shigo min da wata 'yar iska har cikin gidana ta ce za ta ci mutuncina ba. Wallahi ba zan jure ba. Ka fitar min da ita. Idan kuma ba haka ba, to wallahi za a yi mummunan aiki a cikin gidan nan.
To, oh, kina ganin za ki iya dambe da ni? Za ki iya faɗa da ni?
Ayya, ayya. Ba sai kin yi wani abu ba. Ni ga ni a tsaye. Duk wani abu da take ji da shi ni ma ina ji da shi. Ba sai kin wahal da kanki ba. Saboda haka ki kiyaye. Akan wanda kike gani zan iya shaƙe miki wuya har sai kin daina numfashi. Saboda ba na son abin da zai taɓa ta ko kaɗan. Ki kiyaye.
Tahir, ni kake wa wannan wulaƙancin? Ni kake wa wannan cin mutuncin a gaban karuwarka?
Kaɗan ma kika gani. Kuma a nan gidan da kika gani a nan za ta kwana. Babu abin da kika isa ki.
Allah raka ta taki gona.
Kin ga, samu guri ki zauna, zauna. To, an haɗa jika kike yi? Ni ne kike wani wahala kai, ina za ki je? Ba inda za ki je. Muna nan da ke a ciki.
Duk abin da za ka yi, ba zan hana ka ba Tahir, gidanka ne.
Ai baki isa ba ma.
Ba ka da ikon da za ka hana ni na tafi gidanmu. Saboda ba ka da ikon da za ka tilasta min sai na zauna a cikin gidan nan. Saboda ba zan iya kwana cikin gida ɗaya da fasikai ba.
Ko kina so ko ba kya so, akan gadon nan za mu kwana da ni da Sofi. Kuma kina kallo a idonki. Kada ki wahal da kanki, babu inda za ki je saboda gaba ɗaya gida na kulle ko ina da ina. Na tabbata ko da kin fita daga nan to iyakacin ki falo. In ma za ki dawo gwamma ki dawo.
Duk abin da kai min Tahir, ka sani Allah yana kallon ka, kuma shi zai saka min abin da kake yi min.
Yanzu ba lokacin wa'azi ba ne. Ina wayarki?
Ba ni wayata.
Ta ya za a yi in baki? In baki ki je ki kira gidanku ko ki kira gidanmu? A zo a hana ni abin da nake son aiwatar. Babu inda za ki je, muna nan a cikin gidan nan. Dole idan aka yi gaba aka tambaye ki, to za ki ba da shaida mai kyau saboda gani kika yi ba ji kika yi ba. Idan ki koma ki zauna, ki koma ki zauna. Shiga ki same ta tana ciki. Na hana ta fita.
Samo min ruwa mai sanyi ko lemu, ki ɗan dafo min indomi, don wannan umarni nake baki. In kuma kin ƙi yin haka, kin san abin da hakan zai iya jawo maki.
Wai ke mutum ce ke ko dabba ce ke?
To, sabon salo kiran sallah da usur. Samun waje, kuturu da rawan gaɗa. To duk sunan da kika kira ni daidai nake da shi. In kin ga dama ki kira ni mahau dabba, in kin ga dama ki kira ni mutum. Amma ni mutum ce. Amma in kin lallaɓa ni, mun wayi gari lafiya da ke to. In kuma kin ƙi lallaɓa ni mun wayi gari lafiya, to a nan ne za ki tabbatar da cewa ni dabba ce ta haƙiƙa. Kin ga, ko me zan maki fa a gidan nan ba abin da zai faru. Wallahi ko kashe ki na yi a gidan nan ba abin da za a yi. Sai dai in bar mijinki da kayan gawa don ba abin da za a yi. Kai, wallahi na gaji ga yunwa. Da Allah ki tashi ki ɗan dafo min indomi da ƙwai. Sai ki dafo min indomi guda huɗu da ƙwai huɗu, ƙwan a soya shi. Ki ɗan kar ki cika min yaji a cikin indomin, ki ɗan sa min shi plate daban-daban, plate biyu za ki yi ki kawo min. Dan ni yunwa nake ji. Kuma ki haɗo min da lemu mai sanyi. In ma da ƙanƙara ki haɗo min da shi. Kin ji? Dan ni ban fiye son soɓo ba. Ki taimaka ki tashi ki je ki haɗo min, yunwa nake ji wallahi. Ga ulcer ta tana son ta tashi, wayo ulcer ta ciki na ya murɗa ulcer. Ki haɗo min da Peak milk. Ah, ke! Akwai matsala fa, ana maki magana kina mai da mutane wasu shaka tafi, ga kidan ke ce shaka tafi traveling agency. Da Allah ki je ki kawo min abinci. Ba na son renin wayo. Ana maki magana kina kallon mutane uku kwabo, me haka? Da Allah dube ta, wata shaka tafi traveling agency. Solo biyo kawai ke ana maza solo biyo, ke ce solo biyo. Da Allah ki sauri, ulcer ce da ni, in kina da Justin ki haɗo min da shi. Haba.
Ai gani ka dai, ka kasa zaune, ka kasa tsaye, sai kai kawo kake. Kamar wanda ya yi wa sarki ƙarya. Ka san las ɗin nan da ka kawo mun? Wallahi sai na ga kalan kaman ba zai dace da ni ba.
To ani kuma kalan na duba ni ga zai miki daidai ai.
To ya fi dacewa da ni?
Ba kaɗan ba.
Kai? Me wannan? Ke wace irin jaka ce, wace irin dabba ce? In ce ki dafo min indomi, ki haɗo min da lemu da maltina da komai, sannan ki je ki kawo min ƙaton tuwo gandarere a wannan daren, sai ka ce wani ƙato? Ko kin ga skin ɗina yayi kalan irin naki mai cin ƙaton tuwo ta ci ta kwanta? Wannan tuwon tun da rana kika dafo shi kika kawo shi. A gaskiya Tahir ko? Wallahi tallahi ba mace kake zaune da ita ba. Kucaka ce wannan. A ce wai abin da mutum yake so ba za a iya kawo mata ba, to ke kuwa a rayuwanki me kika iya ke kuwa?
Abin da take so shi za ki mata.
Duk abin da za ku yi mun ku yi mun. Iya abin da na ga zan iya kawowa kenan.
Oh, samun waje kuturu da rawan gada, ana magana kina magana.
Za ki iya cin wannan ɗin ko a je a dafo miki wani?
Banni da ita. Banni. Ni tsoro na ma kar ta je ta dafo min abincin ta kawo min gudawa da amai ya kama ni, saboda ni ban yarda da tsaftar ta ba. Ta je ta haɗo min wani kwalara in je in ci in ɓarke da gudawa da amai. Ke, dawo, dawo. Ai ban gama da ke ba tukunna, ko na sallame ki ne ko na ce ki tafi? Ai ban sallame ki ba. Kin ga ki je ki buɗe sif ɗinki ki ɗauko min rigan bacci da kike ji da shi, ki kawo min shi. Da shi yau zan kwana a ɗakin ki kuma in ci amarci da mijinki.
Maza a je a ɗauko mata.
Kai da ka kawo ta cikin gidan ai ka san inda suke. Me zai hana ka je ka ɗauko mata?
A'a, a'a, batta, batta. Batta zan ɗauko da kaina. To kin san me nake so da ke? Duk abin da kika sani naki a ɗakin nan ki tattara shi ki koma falo. Don ina gama cin tuwon nan za mu rufe ƙofa. Ko ba haka ba, sweetheart?
Yanzu yanzun nan.
Wallahi tuwon nan ma tsoro nake ka in je in ci shi yayi mun kabe kabe a ciki. Ko ɗan lemun je gida Allah. Shaka tafi. Allah. Yanzu haka take maka tuwon nan a gidan nan?
Ya ake maneji. Ke amma fa rashin mutuncin ki yayi yawa fa.
A'a, saurara mun, saurara mun. To kai kuwa in tambaye ka, wai me ma ta yi maka tukunna kake azabtar da ita haka?
Ba ruwanki, da safe na gaya miki.
To, ai ko wallahi kafin gari ya waye bakin ciki sai ya kashe ta a gidan nan.
Ba damuwa, in dai na rama abin da nake so a rama shi kenan na ji daɗi.
Ba Allah je ka kai ma mijinta ce.
A'a, a'a, ke na miki wallahi.
Ka bi ta wani zuƙa zuƙai, dawo, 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 ba yanzu za ka fita ba.
Tahir, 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 ka ji tsoron Allah. Kar ka aikata abin da kake shirin aikatawa. Ka sani duk abin da kai min, Allah zai saka min.
Ai ni kaina ban taɓa jin gidan nan ya mun daɗi irin wannan zuwan da kika yi ba.
Allah baby, kai dai ka faɗi gaskiya, ko dai don ka samu kulawa ta musamman ne.
A Jamila, tashi baƙuwarki ce za ku yi sallama. Za ta tafi, idan ta tafi in ya so za ki iya tafiya duk inda za ki tafi.
Kin ga, na gode fa da aron mijinki da kika bani kwana ɗaya. Gaskiya na ji daɗi. Allah ya bar zumunci. Hai, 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 hai. Kaga, kai tsayawarka a nan, ni ba sai ka raka ni ba ko ka kai ni, kawai ka sallame ni daga nan.
To, in ban da ke Sofi, ai dole sai mun je ATM saboda babu cash a nan. Mu je ATM in zare in baki.
Wani irin sai mun je ATM? Ni fa shi yasa kaga fa bana son irin wannan deal din fa. Na fi son in zan yi deal da mutum kawai a hauta Hausawa da suke cewa ɗinyen makaho ta nuna a hannunsa.
To mu je 'yar kasuwa.
Mu je, mu je.
Mu je, Allah ya sa kuma kada a samu network problem.
A'a, harkan business.
Dan wallahi aka samu network problem.
Wallahi tallahi baka.
Hajiya.
Ah, ga kuɗinki. Na sallame ki kenan ko?
70,000 akan ta kasa na ɗau hakkin 'yar mutane. Ko da yake in ba haka ne ba ai ba zan samu 70,000 a dare ɗaya ba.
To yanzu dai duka ni ba wannan tsaya ji ba. In sauke ki a nan ne ko kuma mu je in kai mayar da ke gidanku?
A'a, ni ba sai kai wahala ba, in ka sauke ni a nan ma ya ishe ni, amma kafin in sauka ai ka ɗaukan min alƙawari. Na tambaye ka na ce me taimaka kake azabtar da ita haka? Ka ce min su yi washe gari, to ya kamata yanzu ka sanar da ni.
A da na yi tunanin zan ajiye wannan magana ne sirri daga ni sai Allah, babu wanda zan sanar da wannan magana. To amma ke na yi miki alƙawarin zan sanar da ke domin abin da kika yi min. Tun da nake ban taɓa son wata mace da gaske tsakani da Allah kamar yadda na so matata ba. Mun yi soyayya da ita ƙwarai kafin mu yi aure. Bayan mun yi aure kuma ina ƙaunarta, ina son ta fiye da duk yadda kike tunani. Wata rana na dawo gida na yi mantuwa, na zo ina binciken abin da na manta, na manta a ina na ajiye. Sai na kwatsam sai na ga jakanta. Garin jawo kayayyaki jakan ya faɗo. A cikin jakan abin da ya fi min takaici shine ta ya za a ce kina matar aure, matar aure, a ga condom a cikin jakanki Kwaroron roba? Sannan da magunguna irin na hana ɗaukan ciki. Haɗe da magani irin na gargajiya wanda mata suke amfani da shi. Ina dalili, menene ya kawo shi cikin jakanki? Tunda ni a matsayin na namijinki, ni da ke ba mu taɓa amfani da irin wannan abun ba. Ta ya za a yi in amince da wannan? Tun daga wannan lokacin na ji duniya na tsane ta. Na soma zargin lalle lalle to tabbas matata tana mu'amala da wasu mazajen bayan ni. Tun daga lokacin na ɗauki alwashin to tabbas sai na rama, sai ta ji zafi irin zafin da na ji nima zuciya na ya soso. To dalilin da ya sa kika ga kenan na ɗauki wannan matakin.
A gaskiya fa bata kyauta ba, don kyautawa bata kyauta ba. Amma kuma inda bata yi haka ɗin ba, ai ba zan samu wannan 70,000 ɗin ba.
Hello? To shi kenan, zan zo.
Lafiya?
Matata ce aka yi ta asibiti.
To, me ya same ta?
Barin je.
Allah sa dai bata mutu ba.
Ke dai jiki.
To, sai yaushe kenan?
Babu kuma wata rana da rana.
Ko sai wani business ɗin ya taso.
Da Allah je ki kawai. Na aje ki motar. Ke, duk kawo ki ƙofar gidana.
Na zo in duba halin da ƙawata take ciki ne.
To ba ta nan, za ki iya tafiya?
To ka fito ka je ka ɗauko min jakar da na manta kayana a ciki. Zan cire kayan mutane ne in ba su, ni ma ba nawa ba ne.
Wani jaka kenan?
Ranar na tafi unguwa ne, na ari jakarta na fita da shi. To akwai wasu abubuwa da na manta a ciki kuma ba nawa ba ne, na mutane ne. Na ka fito ka ɗauko min ni in ɗauka.
Wai yanzu dama ke ce kika zuba abubuwan nan a cikin jakan matata? Kika sa na tsani matata nake zargin ta da cin amana?
Wai dama kana nufin akan wa'annan abubuwan ne kake wulaƙanta ta? Saboda me? Laifinka ne ma Tahir. Me yasa a lokacin da na tafi ofis ɗinka baka faɗa min gaskiyar abin da matarka ta ma ba? Da tuni ban faɗa maka me ya faru ba? Ba abin da ta sani a cikin wannan abin, kayana ne.
Amma kuwa kin cuce ni. Allah ya isa tsakanina da ke. Kin tabbata macuciya wallahi. Allah ya isa tsakanina da ke wallahi. Kin cuce ni, kin sa na azabtar da matata akan laifin da bata aikata ba.
Laifinka ne. Da ka faɗa min tun farko ai da na gaya ma gaskiya.
Kai,